Ba gashi sun yi sun gama ba, mahaƙurci mawadaci. Yanzu me ba su bari in gaya maka wani abu. Duk ƙulle-ƙullen da APC suke yi a kanmu har yau ba su yi nasara ba. Nasara ɗaya sai dai kawai suna wahalar da mu, muna ƙoƙarin mu gyara nan su ɓallo can muna, amma dai har yau babu nasara guda ɗaya da 'yan APC za su ce sun yi a kanmu, wallahi ba su yi ta ba.
Wani zai yi mamaki yadda ake ganin kamar 'yan majalisu suna sulalewa suna komawa wata jam'iyya da kuma jigajiga magoya bayan ku, ana ganin har ma baya ga ficewar har da shagube a shafukan sada zumunta. Wannan duka ba nasara ba ce?
To ai ba nasara ba ce. Saboda yanzu su kamar 'yan majalisun da ka faɗa, ka hau social media ka kalla me ake ce musu, ba mai musu fatan alheri sai dai mai Allah wadare. Kuma dama ita butulci suna ce ta rayuwa. Mutane da yawa za ka musu halacci su maka butulci, wannan ba wani abu ba ne ba. Za ka suna ganin yanzu kamar wuyansu ya isa yanka, sun samu buƙatan da suke so, shi yasa suka yi. Amma Allah ya kai mu 2027, ai lokaci alƙali.
Me zai faru?
A lokaci alƙali, ai mutanen da aka tura su wakilce su, in sun tsaya sun musu aiki mutanen su sai su kuma zaɓen su, in ba su musu aiki ba ba za su zaɓe su ba, saboda yanzu talaka kan mutane ya fara wayewa.
Kawai don sun fita daga tafiyar ku yanzu za ku yi wa mutane huɗubar cewar waɗanda suka ficen ba su yi aiki ba kenan.
In su ba sai mun musu ba, ai mutane ai sun sani, in sun ya kamata sun sani, in ba su ya kamata mutane sun sani.
Amma duk lokacin da suke tafiyar ku ba ku tuno wannan ba.
Ha, ai ko yanzu ba mu ce wai ai wani abu, ai abin da na gaya maka. Idan sun yi abin da ya kamata, mutanen su sun san sun musu ya kamata sai su zaɓe su. In ba su yi abin da ya kamata ba, mutanen su sun san ba su yi abin da ya kamata ba, sai ba za su zaɓe su ba. Ai ba mu ba ne za mu ce a yi su ko ka a yi su. Amma dai talakawan jihar Kano, ina mai tabbatar maka kanmu ya fara wayewa. Ko ba a ce maka ba za a samu wanda har yanzu nan za su je su karɓi wani abun duniya ba, amma yanzu ina mai tabbatar maka babu wani ɗan jihar Kano wanda yake kishin jihar Kano, wanda ya san rayuwar talaka, ya ce maka wai yana ƙaunan mutanen da suke cikin APC. Saboda APC ba su yi wa jihar Kano, cutar da ma jihar Kano suka yi, banda kuma cutar da jihar Kano da suka yi, Najeriya ita kanta sun cutar da ita, tunda har yanzu ɗan Najeriya karɓan azaba yake a hannun mutanen APC. Su haka su wa'innan in sun yi wani borin su saboda suna ganin sun samu biyan buƙatar su, mu dai abin da muke cewa duk wanda aka ɗauki mutane suka fito suka zaɓe shi, to ya fito ya wa mutane aiki. In kai wa mutane aiki, mutane sun sani, in baka musu ba mutane sun sani. Saboda haka mu fitan su ko zaman su, ai mu a Kwankwasiya ba wai me ake cewa, ba wai 'yan dangwale suna nan, masu dangwala mana ba suna nan, ƙaruwa ma suke yi.
Kenan
Su kuma wa'innan dan sun fita ra'ayinsu ne.
wato kun shirya kenan yadda kuka yi a baya haka za ku nanata kenan da dangwalen
Insha Allahu, insha Allahu muna da 'yan dangwale, ba mu da matsala.
'yan dangwale.
Sosai, ba mu da gwamnati ma suka yadda da ingancin mu, suka san za mu yi su, bare yanzu kuma muna da gwamnati sun ga aikin da ake musu.
Eh.
Kai yanzu baka ga abubuwa na ci gaba da ake ta kawo a cikin jihar Kano ba.
Amma ko a cikin jihar Kano ma ana samun waɗanda suke cewa har yanzu ba mu gani ba.
Eh to ai daman abu da yawa, ko ba haka ba ne ba. Allah shine kaɗai yake wa mutum abu 100%, kuma a hali na ɗan adam wata rana idan Allah ya wani abu na ni'imansa ma sai ka ji ya ce gara sanyi gara zafi, sai ya kushe, bare kuma mutum ba wanda ya isa ya maka 100% sai Allah. Saboda haka amma dai a ce cikin abu 100 ka zo ka yi ko da 70 ne ka yi, kafi wanda za a ce a cikin abu 100 ya yi 10 ko ma bai yi ba.
Na'am. Yaya Maryam take kallon kanta a harkar siyasa nan gaba?
To alhamdulillah, mu dai yanzu ga mu a cikin system, ba mu san kuma me gobe za ta yi shi ne.
Akwai fatan tsayawa takara 'yar majalisa, ciyama ko?
To wallahi ban sa shi a raina ba. Ban sa shi ba, amma dai ina da ƙuduri na in ga na taimaka ma jihata kuma na taimaka ma ƙasata. So ina da ƙuduri na ina son in ga ci gaba, abubuwan da muke kallo a duniya na ci gaba na duk duniya, muka je ƙasashen duniya muna kallo muna jin daɗi. Saboda haka ina fata a ce ƙasata da jihata sun samu wannan ci gaba.
Na'am. To daga fagen siyasa za mu ɗan gutsa kaɗan zuwa ɓangaren da ya shafi rayuwarki. Baya ga wannan harka ta siyasa, a lokutan da kike samu me kika fi yi wanda ba business ba, ba kuma harkokin siyasa ba, me kika fi kawai na idan kina zaune ke ɗaya domin ki huta wa rayuwarki, me kika fi yi a irin waɗannan lokuta?
To, gashi nan dai abubuwa na rayuwa.
In ba business ɗina nake ba, to ba gaskiya ni ka ga ba mace ce mai yawo ba. In ban zo ofis ɗina ba zai zama na ina gidana. Ina zaune da iyalina, muna hira, muna wasan mu da dariya. Sam da ni ba wai irin ina da yawo na rashin dalili ba gaskiya. So in ba ni da abin yi zai zama ina gida gaskiya. In dai sai dai ina da abin yi kuma na tafi gurin abin da ya shafe ni.
A gida kallo kika fi da iyali ko tatsuniya ko gaɗa ko me?
To, mun fi hira, ni kallo bai dame ni ba gaskiya sosai. Bai damu ba, gara ma wani zubin tunda yanzu zamani na social media za ka ga ko na ɗau wayana ina danne danne haka. Idan kuma yara ne wani zubin za su ce su ɗauko littattafan su zo su yi karatu mu gani time in an yi a zauna a hira, su ne ma masu son kallo. Amma dai gaskiya ni kallo bai dame ni ba.
Me yasa yanzu kallo bai dame ki ba? Wani zai yi mamaki sosai.
Kawai maybe saboda yanzu za ka yi ta kallo ma a wayanka. Zancen ka zauna ka kalli fim a TV sai ka ga wani abu ne da ka buɗe wayanka yanzu social media gashi nan komai ma za ka iya kalla. To shi yasa yawanci wayata ita ce take fi taya ni hira gaskiya.
To a wayarki waɗanne irin fina-finai kika fi sha'awar kallo?
To, na ba wanda bana gani. Ina kallon Indian film irin kamar Zee World ɗin nan haka. Kuma nakan ɗan ba sosai ba gaskiya ma dai nake kallon Hausa fim yanzu. Na dai fi abu nan kuma yawanci za ka ga irin ko a waya ba za ka rasa abokin hira ba. Wani zubin za ka ga kana hira da mutanenka. Da ka buɗe waya ma za ka zo ka samu an maka message waye kaza waye. To duk irin waɗannan abubuwan.
Wannan kalma ta ba sosai nake kallon fina-finan Hausa ba, abun mamaki ne ga waɗanda suka san ki a matsayin babbar jaruma. A yanzu kuma a ce ta yi adabo da
Abu da ya sa? So ai za ka ga irin fim ɗin yanzu, abin da sa na ce maka ba sosai nake kallo ba. Time ɗin ma da za ka zauna ko shi Indian film da na gaya maka shi kansa shi ma ɗin ba sosai ba gaskiya. Na gaya maka ni abin da na fi kamar yin ko chat haka dai mun hau social media na ga me duniya take ciki irin na ɗan dudduba labarai me aka yi kaza.
ko dai rashin gamsuwa ne da yadda suke abubuwansu.
A ba wani rashin gamsuwa wallahi, ba wani rashin gamsuwa. Fim ai abu ne mai kyau kuma ana faɗakar da mutane, ana wayar da mutane. To za a ce akwai rashin gamsuwa sannan zai baka nishaɗi. Sai aka ba maganan haka kawai dai wani zubin za ka ga irin yanzu ga kalle-kalle na ma da yawa a social media abubuwan duniya da suke faffaruwa a duniya, ka ji can an ce kaza can, to wani zubin za ka zauna ka kalli me duniyar ma take ciki tukuna ka sani.
Me kika fi kewa a harkar industry gaba ɗaya? Ba kya kewa?
Gaskiya abin da nake kewa bana kewan komai.
Me kika fi tunawa a wancan zamanin da kuke lokaci?
To maybe a zamaninmu maybe kaɗan tuna maybe ƙuruciya ka san wasu abubuwan irin tunda da ƙarancin shekaru irin dai akwai wata ƙawata. Ƙawata ce amma ta girme ni. So sometimes akwai wanda sai su haɗa mu faɗa da ita sai su ce ni kuma ina yarinya tsan girma ne da ni. Ba na so a ce min irin ni ƙarama ce.
Eh.
So idan ita kuma da mun tashi da su sai a ce Maryam da Zara'u waye babba? Ana yawan haɗa mu faɗa da su ce wannan yarinya za ku haɗa ni da ita na girme ta fa wallahi baki girme ni ba sai ga sai mu fara faɗa har da su dan ba fa.
Eh, wannan lokacin kike tunawa.
Eh to ina tuna wannan abun gaskiya ita ma tun zuba in ta tuna tana gaya mini.
Daidai da lokaci ɗaya kin taɓa kamar da na sanin daina fitowa gaba ɗaya harkar fina-finai?
Ban taɓa ba wallahi. Ban taɓa ba saboda fim ai sana'a ce. Kuma duk wanda duk a inda kake ana cewa ana samun nagari ana samun na a ko ina ne. Wani zubin 'ya'yan malamai ne ma za ka sun yi abin da ba daidai ba. Ka gane? Wani zubin 'ya'yan shuwagabanni ne za su yi abin da ba daidai ba. So shi duk inda Allah ya tsara wa mutum rayuwa a ko ina ka shiga kowane irin cikin mutane ka shiga in kai ka so ka lalace za ka lalace. In kai ka so ka nutsar da kanka ka zama mutumin kirki za ka ɗau layin da za ka zama mutumin kirki.
Na'am.
So gaskiya ban taɓa da na sani ba kuma har gobe ina alfahari da cewa na yi fim kuma na yi shi lafiya kuma na gama lafiya kuma ko yanzu in na ga dama zan iya produce.
Na'am. Wannan ita ce sau biyu kenan kike maimaita wannan kalmar kin gama lafiya, don a farko ma abin da kika buɗe da shi kenan. Me wannan ke nufi?
Eh, abin da ke nufi cewa na gama lafiya bi ma'ana irin ba wai kana da wani Bad wani abu ko a ce an yi faɗa ko a'a ka faɗa wata rayuwa kamar yadda wasu suke kallo, ko a'a ka lalace, ko a'a irin dai wa'innan abubuwan. So ka yi shi cikin mutane na ƙaunanka, kuma ka tafi cikin mutane na ƙaunanka, kuma har yanzu da baka koma system ba mutane na ƙaunanka. To kaga ai baza abin da zaka ci da Allah sai godiya. Ka yi shi lafiya kuma ka gama lafiya. So ba wani bad wani record da ka bari ko kuma da ka yi. So kaga ba za ka ce da wannan abun wani abu ba.
Wani salo ko kuka bi a wancan zamanin naku na ganin kun gama lafiya, saɓanin 'yan yanzu da ake ganin ba kowacce ke zuwa tauraron ta ya tashi kuma har ta samu ta gama lafiya ɗin ba?
To na farko dai mutum shine duk abin da zai yi ya ji maganar iyayen shi. Ka gane, iyayenka su ce maka yi, bari na bari. Ka zauna da iyayenka lafiya. Secondly, in kana tare da iyayenka lafiya kaga za su ta maka addu'a. Iya addu'a iyaye kuma taki ce, za ka yi ta nasara. Duk abin da za ka yi na kyautata ma iyayenka, ka kare mutuncinka, tunda ka ga mu misali a gidan iyayenmu muke, kuma duk inda muka je muka dawo dai muna gida, kuma kullum tsakaninmu da iyayenmu addu'a ce ta fatan alheri.
Wani zai ce ƙila kuma saboda a lokacin ku ana tafka irin waɗannan abubuwa, kawai babu social media ne ya sa.
To ai tun lokacin mu ma akwai social media, sai dai ba kamar yanzu ba.
Mm.
Tunda ba wani abu da yake ɓuya ai. Duk abin da ka yi ko ba irin media na a saka duniya ta gani, akwai irin gidajen rediyo da sauransu, duk ana yaɗa labarai. Saboda haka wallahi ba wani abu. Ko a wani system ana iya samun ɓata gari.
Wani fim ɗinki na baya wanda ba kya mantuwa da shi?
Suna da yawa.
Misali.
To gashi kamar Gidauniya, kaga ba zan manta da shi ba saboda na taka kaman me zan ce wata rawa a cikin fim ɗin.
Na'am. Shi kaɗai ne hujja ko dai?
Akwai su da yawa. Ko Jan Kunne da nake alfahari na ake kirana da sunan ya riga ya bi ni, kaga shi ma zan sa shi.
Eh.
Dai to ire-iren su dai.
Ai shi ne ai mai kallo zai yi mamaki ga fim ɗin da ya baki suna Jan Kunne, duniya ta san ki kuma wannan Gidauniya.
To shi Gidauniya abin da isa na ce, ka ga yadda labarin yake, ka ga mijin yata ne, irin na je gidan yata kamar zaman ɗaki ya zo yake so na.
Mm. Mm.
Ka gane?
Mm.
Kamar shi mijin yata ne, muna uwa ɗaya uba ɗaya, ya zo yana so na, kuma irin yana da kuɗi. To ka san ba kowace yarinya ce za ta iya tsallake irin wannan abun ba. Wata in bata samu tarbiyya ba sai ka ga ta zo ta bi shi. Amma sakamakon ka samu tarbiyya da sauransu sai na ƙi. Kuma ina da saurayin da nake so, da ya ga na ƙi, yayi yanda har ya zo ya kashe yayata kuma ya zo ya aure ni. So irin wannan abubuwan dai kuma tun da bana son shi haka dai na ƙi ni ma zama da shi da sauransu.
Mm.
Na ta ba shi ciwon kai. To kuma yaya tawa da ya sa a kashe likitan da ya so ya kashe ta sai bai kashe ta ba. Har aka kawo ta gidana ta zo a matsayin mai aiki na. Ba ita ma ban gane a matsayin yayata ba ce. Ka gane irin abun, so irin wannan ka ga wani abu ne da za ka zama irin ba za ka manta da shi ba dai.
Na'am. Waye kuma gwaninki A industry?
A ina? A industry. Kowa.
Ai wai misali wai guda ɗaya tun da aika.
Babu. Kowa gwani na ne.
Na'am.
Kowa.
Masu kallo ba za su yi min adalci ba idan har ban tambaye ki tambayar da yake ƙoƙarin kaucewa ba. Idan da watakila kina kaucewa 'yan jaridu saboda akwai yanda abun yake, yanzu duniya ta tabbatar ba sa tare. Akwai abun da ya canza yanzu?
Waye ba sa tare? To ai ni labari kake min a duƙunƙune.
Gwanin naki da watakila kike ba.
A'a, ni ban sani ba wallahi. Tunda a duƙunƙune kake labarin ai ba zan gane ba.
Ai babu daga. To ai labarin soyayyar ku da Sani Danja an san ya tafi ko ina, wanda babu wanda zaki tambaye shi ya ce miki bai san wannan labarin ba. Amma kuma kin sha amsa tambayoyi da yawa a kai. A lokacin da yake waɗancan hirarrakin yana tare da wata a matsayin mata, yanzu kuma yana nan single still searching.
To ai ba dan yana tare da ita ba ne ya sa, duk da dai kana so in baka amsa, ba dan yana tare da ita ba ne ya sa muka rabu.
Eh.
Namiji ɗaya mijin mata huɗu ne fa.
Amma a lokacin ana ganin kamar har wasu na mata ikirarin cewa a kori Jan Kunne.
Ka dai sake bincikawa ka ji.
Ba haka ba ne ba?
A'a, ka je ka bincika, na baka assignment.
Eh, amma ba hakan ba.
A idan ka binciko, in dai haka je ka binciko, musamman irin waɗanda muka zo muka yi zamani lokaci guda, sai ka tambaye su, in suka baka wannan labarin cewa eh, a kori jan kunne, in sun gaya maka haka, to ni kuma ka zo akwai amsa, sai ka jiyo ma wani, sai in baka amsa.
Eh. Mm. Mm. A'a. To ai ƙila baki sani ba, na riga na gama bincike na, na gano cewar ta yi nasara ne.
Baka ji Hausa suka ce ko a gidan giya akwai babba?
Mm. Kin ci girma ne kenan.
A'a, kawai dai wannan kalmar da na gaya maka.
Kin bar mata ne kenan a lokacin?
Ko a gidan giya akwai babba. Ai ba girmanta ne ba, ai ban girme ta ba.
Eh, wai ƙila ta zo ta same ki ne sai ke kika ci girma.
Amma dai kawai Hausan da na gaya. Eh, eh, na ban mata.
Kin bar mata. To yanzu kuma ta bar miki, yaya kenan?
A'a. A'a.
Eh.
Ba gajiya ce yana da 'yan mata buhu buhu ba. Akwai wata da za ta fito daga cikin buhun ne. Maybe.
A'a, to ai yanzu ba wanda ta fito, kuma aka ce da tsohuwar zuma ake magani.
To.
Yanzu yaya kenan?
Mm?
Eh.
Ban gane ba. Ba wani abu wallahi tsakanina da shi sai mutunci da zumunci, amma babu maganar soyayya.
Mm.
Amma muna mutunci, mun haɗu za mu gaisa, a yi wasa, a yi dariya. Amma soyayya ne dai kawai babu.
Idan ya tado ta fa?
Ba wurinta ne ma kawai.
A kamar ya ba wurinta.
A'a, babu. Babu.
Baki huce ba kenan har yanzu.
Ban gane ban huce ba. Ai ba fushi daman na yi ba. Ko kaɗan ban yi fushi ba.
Me kika yi?
Kawai dai Allah yake haɗa kuma Allah ya raba.
Eh, to ai yanzu kuma ya sake rabawa yanzu.
Ok, yanzu kai za ka haɗa ne?
A wai misali ne.
A in za ka haɗa ne kawai.
Ai saboda duka masoyanku ai dukkan ku biyun sun wannan.
Eh, mm-mm.
Mm.
Allah dai, Allah ya haɗa kowa da rabon shi na alkhairi.
To amin ya rabbi. Idan kika kalli fina-finan tsohon saurayinki Sani Danja, wani abu kike ji a zuciyarki, musamman irin idan fina-finan soyayya ne?
Serious.
Wannan tambayar da alama ta miki daɗi sosai.
A ni abu ne ban dariya, wai me nake ji har in zauna ana kallon fina, to in ina ji wani ɗaga waya in kira shi mana in wani abu nake ji.
Eh, eh. Mm. A wataƙila da nauyi.
Ina da numban shi, yana da number na. Ɗaga waya in kira shi mana in wani abu nake ji.
Wataƙila da nauyi haka.
Nauyin me?
Irin jan ajin nan.
Saboda me? Mace ne fa ni, namiji ne shi.
Eh, eh.
Babu wannan zancen ne ma kawai.
Ba kya jin komai.
Ko kaɗan.
Mm.
Ni mantawa ma nake wallahi.
Da
Wai an taɓa wata rayuwa na manta, ai abu in ya wuce ya wuce kawai, sai a yi tunanin me ya kuma a gaba.
amma yanzu ana ganin kuna cikin tafiyar siyasa ɗaya.
Jam'iyya ɗaya sosai, sosai muna haɗuwa muna kuma gaisa na mutunci, abin da na gaya maka kenan.
Eh. Na'am. Ya kike ji ne Maryam yanzu idan kika ci karo da irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a wannan masana'antar taku ta da taki kenan za a ce, musamman irin wannan scandals da cece-kuce na abubuwa marasa daɗi? Tunda duk da cewa ba kya ciki, amma kin taɓa yi, kuma har yanzu kin tabbatar musu cewar ke 'yar halas ce, ba kya ƙyamatar cewar kin yi harkar.
Sosai.
Yaya kike ji idan irin wasu abubuwa marasa daɗi sun faru?
Gaskiya bana jin daɗi. Bana jin daɗi. Musamman mu da mun riga mun yi, ko da ka san baka system ɗin, in aka zo aka yi wani abu sai ka ji baka ji daɗin shi a zuciyanka ba. Wallahi bana jin daɗi. To amma abin da ba za ka iya sa ko ka hana ba, to in na alheri ne sai ka farin ciki ka taya mutum fatan alkhairi.
Ta ina?
In na jin daɗi ne sai ka ji damuwa kai ma kuma ka taya mutum, menene, ka wa mutum addu'ar kuma Allah ya kiyaye gaba. Amma ba za ka taɓa jin daɗi ba.
Kamar yadda kika faɗa kun gama lafiya, wannan ya sa kun shiga wani rukuni na musamman da ake ganin ku a matsayin masu faɗa aji ko stakeholders. Kamar ta ina kuke shigowa na ganin cewar ko da ta bayan fage kun tsaftace harkar?
To akwai kaman groups da za ka ga irin wanda ake da 'yan fim na da da na yanzu da waɗanda suka zo ma tun kafin mu. Akwai groups da muke ciki wanda ga ana zumunci, in wani abu ko jaje ko rashin lafiya ko haihuwa ko mutuwa ko wani abu aka gaya mana, za mu zo mu taya mutum murna, mu yi wa mutum fatan alheri. Wanda ma ƙafarmu bata je ba, maybe hannun mu ya je. So muna iya haɗuwa wani rana a yi zumunci. Akwai group group da yawa da nake ciki.
Kamar shawarwari ga sabbin jarumai, kamar yana tasiri idan har kuna bayarwa?
To gaskiya da ke ban cika magana yawanci a cikin groups ɗin ba. Kuma akwai wani abu za ka ga waɗanda kamar ita harkar fim kamar harkar makaranta, kamar rayuwar makaranta ne. Wanda naku ya zo ɗaya da shi za ka yi mu'amala. Za ka ga kun zo kun yi makaranta da mutum, wani classmate ɗinka ne, wani schoolmate ɗinka ne, amma Sai ka ga wani ba tun da kuka rabu a makaranta ba ku taɓa haɗuwa ba. Wani kuma sai ka ga tun da kuka rabu a makaranta, maybe tun primary har girman ku kuna zumunci. To haka ne, wanda muke zumunci da su muna yi, wa'inda gaskiya ban san su ba ko a social media ba ruwana da su, ba ruwansu da ni.
Na'am. Mu koma kan business. Yaya ake kallon mace a cikin harkar kasuwanci a arewacin Najeriya a wannan zamani da muke ciki?
To zamani ne na yanzu, ko da ɗaiɗaiku ne mazan da zaka ga sun ɗauke wa mata ɗawainiyan da Allah ya ɗora musu. Namiji da zai kula da ke, miki abubuwa duk wanda ya kamata ya baki ci, sha, sutura, ya ji yadda ke daɗin rayuwa, kyautata 'yan uwanki, ɗaiɗaiku ne. Amma za ka ga wasu matan saboda yanayin wasu matsalolinka na rayuwa, miji wani bai da ƙarfi, wani kuma ma in yana da ƙarfin ba shi da ra'ayin ya miki wasu abubuwan. Za ga mata a cikin gida kowa yana neman yadda zai rufa ma kansa asiri. Wani sai ki samu ki ma 'yan uwanki, ki ma wani kan naki, ki ma shi kan shi mijin ma wani zubin ta jikin ki ɗin ma shi ma sai ya samu ya amfana. So ni ina ganin mace ta zauna, ni kaga sanda na aure bana sai da komai, ban taɓa business ba. Na zauna a full housewife, ba abin da nake sai dai komai a yi min. Amma yanzu ina mai tabbatar maka, ina ganin ko shugaban ƙasa zan aura sai na yi sana'a. Ba don komai ba saboda na samu experience yanzu ni a matsayina na ba mai aure ba, ina da ragama banda ta iyalina ko ta family ɗina, ta jama'a ma, wanda musamman da mana shigo system na siyasa wanda kana iya ɗaukan ɗawainiyan wasu, wasu ma ka taimake su da yawa.
To amma wannan ko watakila shi zai karyar da zukatan wasu maza musamman a arewa na ganin cewar ba za a iya tanƙwara ki a matsayin matar aure ba.
So ba haka ba ne, in namiji zai iya miki komi, ai yau da gobe ce sai Allah. Ka gane, idan namiji ya yarda zai iya miki duk abin da bai shafe shi ya wa mutane ba. Amma duk abin da Allah ya ɗora masa na laruran ki zai iya miki, ba matsala. Amma yanzu zaka kalla wani zubin namiji ma akan ce mishi ba ni, ba ni, ba ni, sai ku yi ta faɗa. To in kina neman naki baki ce ba ni ba. Ka gane, mazan ma sai ka ma manta da su. Misali in kina neman kuɗi yanzu, mace da bata da aure zaka ga wata in bata da yanda za ta yi, bata da aiki sai harkar samari. Wancan saurayinki, wancan ba kamun kai. Amma kina da abin yinki, manta ma kike da saurayi. Saboda abin da zai miki za ki yi ma kanki, maybe ma ki wa kanki more than wanda zai miki.
Da watakila wannan abun shi ake gudu na a cirewa mata tunanin cewar ga matsayinsu ga kuma abin da ya kamata su gane cewar eh.
A'a wallahi, nawa ne suke neman kuɗin suka san darajar mazajen su? Wannan tarbiyya ce kawai. Da in mace ta samu tarbiyya to za ta san darajar mijinta. Duk wanda ta samu tarbiyya a gidansu za ta san cewa mijin dole ne Allah ya ɗora shi a saman ki, dole ki bashi, ki mashi biyayya a matsayin shi na miji, ko ba haka ba ne ba? Amma dai ki zauna baki da sana'a, baki da sana'a akwai matsala. Ko yaya ne a gida ki sanya za ki dinga ɗan ƙuƙƙullawa kina yi. Bare ni yanzu kaga misali ina international business, ina sai da furnitures, gadaje, kujeru, ina zuwa Turkey ina kawo su. Kuma alhamdulillahi before in yi wannan na zo irin na yi harkar lesuna, atamfofi waye, ina zuwa India ina siyo su. Na zo na ma buɗe restaurant haka. So amma dai a yanzu business ɗin da na fi shine furnitures. Kuma alhamdulillah ina abubuwa na saboda ba ni da wata matsala daidai gwargwado a level ɗina. Ba abin da ba zan iya ma kaina ba. To kaga ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Kuma hakan ba zai sa wai dan ina business in ce ba zan yi aure ba. Kawai dai in wanda hankalinka kaga ya kwanta maka ya maka, ba za ku je ku samu matsala ba, za ku fahimci juna sai kai aurenka. Saboda aure shine ai suturar ƴa mace.
Na'am. Mun gode sosai Hajiya Maryam Abubakar Jan Kunne da lokacin da kika ba mu da kuma dama muka shiga wasu ɓangarori na rayuwarki. Masu kallon mu, kun ji yadda ta kaya kenan a hiranmu da tsohuwar jaruma kuma yanzu mai taimakawa gwamnatin jihar Kano na musamman akan harkokin da suka shafi mata musamman a karkara.
Da fatan wannan shiri ya ƙayatar da ku. Ku kasance da mu a lokaci na gaba domin ganin wacce ko wanda za mu gana da shi. Masu salam.